أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau dai muna nan tare da ku a ranar Juma'a, wanda wannan shine haɗuwanmu zango na uku kenan a cikin jerin karatun wannan rana da muka yi ƙoƙarin haɗa majalisi guda uku, wanda wannan shine na uku, wanda muna 29 ga watan Ramadana shekara ta 1441 bayan hijira, wanda ya daidai da 22 ga watan Mai shekara ta 2020 miladiya, wanda kuma ba mamaki wannan ya kasance shine karatunmu na ƙarshe a wannan wata na Ramadan a cikin wannan sura ta Suratul Ma'ida, wanda yau muna halaka ko kuma majalisi na 20. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya cika mana da alkhairi. A karatun da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 37. Insha Allahu za mu tashi kan aya ta 38: wassariqu wassariqatu faqta'u aydiyahuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Hasbuka. Allah Maɗaukakin Sarki ce: wassariqu wassariqatu, ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, to faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu, jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka aikata, nakalan min Allah, wannan wata azaba ce, wata uquba ce daga Allah. Wallahu azizun hakim, Allah Maɗaukakin Sarki mabuwayi ne ko mai hikima ne. Man taba min ba'di zulmihi, wanda ya tuba bayan wancan zalunci da ya aikata, wa aslaha, ya gyara, to fa inna Allah ya tubu alai, hakika Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi tubansa. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah Maɗaukakin Sarki mai yawan gafara ne ko mai yawan rahama ne. Alam ta'lam, alam ta'lam, yanzu baka sani ba, anna Allah lahu mulku samawati wal ard, cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki shi yake da mulkin sammai da kasai. Yu'azzibu man yasha, yana azabtar da wanda ya so, wa yaghfiru liman yasha, yana gafarta wanda ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah Maɗaukakin Sarki mai iko ne akan komai. Wannan aya ko kuma ayoyi Allah maɗaukin sarki yana mana bayanin hukuncin sata. Ya ce da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace ku yanke hannayensu, ya ku masu hukunci kenan, ba ni da kai ba, individual ɗaiɗaiku da mun kama ɓarawo mu gutsire hannunsa, wannan kuskure ne. Gaban shari'a ake kaiwa ai hukunci, ga hukuma ga alƙalai, to su ne za su ba da hukuncin cewa ga abin da za a yi wa wani, kuma a ɗabbaƙa wannan hukunci na shari'a gwargwadon yadda ya zo. To kaga kowane daga cikinsu za a yanke mai hannu na dama kenan, shine al-yadul yumna li kulli minhuma, ko mace ce ko namiji ne za a gutsire hannun dama sakamakon abin da suka aikata. Wannan kuma uquba ce daga Ubangiji akan abin da suka aikata na satar dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, kuma tsoratarwa ce gare su, sannan tsoratarwa ce ga waninsu. Allah maɗaukakin sarki mabuwayi ne. Allah maɗaukakin sarki babu abin da yake wato gallabarsa ya ci nasara a kansa, mai hikima ne akan abubuwan da yake ƙaddarawa subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya nuna mana cewa duk wanda ya tuba daga wannan sata ya kyautata aikinsa, to Allah maɗaukakin sarki zai karɓi tubansa. Wannan falala ce ta Ubangiji. A wannan ya kasance Allah maɗaukakin sarki mai yawan gafara ne ga zunuban wanda ya tuba daga bayinsa, sannan mai rahama ne gare su. Amma wannan tuban da Allah maɗaukakin sarki zai musu, in dai mas'ala ta haddi ta je wurin hukuma, ta je wurin alƙali, ta je wurin shugaba, to fa wannan haddi ba zai sarai ba, wannan haddi za a tsaye da shi. Alam ta'lam, wannan kamar taqrir ne, shine laqad alimta ayyuhar rasul, ka sani ya kai wannan manzo, anna Allah lahu mulku samawati wal ard, lalle Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasai, yana juya su yadda ya ga dama, sannan yana azabtar da wanda ya so da adalcinsa, sannan kuma yana gafarta wa wanda ya so da falalarsa. Allah maɗaukakin sarki mai iko ne akan komai, babu wanda ya isa ya gagara Allah subhanahu wa ta'ala, ba wanda ya isa ya gagara Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba za mu ga munasabar wannan aya ta 38 da ayin da suka zo kafinta, lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ambaci hukuncin waɗanda suke ƙwatar dukiya da ƙarfi ta hanyar ɓarna a ban ƙasa, to anan kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya ambaci hukuncin sata, wanda wannan sata ba tare da fashi ba, ba tare da an kashe wani ba, ba tare da an zalunci wani ba, asali ma a ɓoye za a yi ta, ita ce sariƙa. To anan kuma malamai suna ce mana an gabatar da shi ɓarawo akan ɓarauniya, kamar yadda a can suratul Nur aka gabatar da mazinaciya akan mazinaci, saboda shi namiji ya fi wato ƙwarin gwiwar fito na fito wurin yin sata, yana da ƙarfin zuciya, zai zo ya sata bai ji ɗar ba. Saɓanin mace da wahala a ce ta yi fito na fito, za ta rinƙa yi ne a tsorace, a cikin damuwa. To kuma abin da yasa aka gabatar da mazinaciya a cikin suratul Nur, kamar yadda in Allah ya raya mu za mu zo wata rana, saboda ta ɓangaren mace, a ce mace ta yi zina, wannan abin ya yi fi muni, saboda wannan abin baya kankaruwa a cikin rayuwarta. Sabanin namiji, wani lokaci sai a manta ma da dawa na ɗan iska ne, yanzu ya dawo ya zama mutumin kirki, ya zo ya gyaru kwata-kwata ma wannan laifin ya goge. Amma mace yana da wahala, illa manadar, sai abin da ya zama kaɗan. To sai yasa ga kowane an ambace shi gwargwadon abin da ya dace, aka kaddamar a can, aka gabatar a nan. Ko Ibn Sa'ib yana cewa wannan aya ta sauka kan Tu'ma ibn Ubayriq, wanda kissar ta sa gabata a can suratul Nisa, inda Allah madaukakin sarki yake cewa la takul lil kha'inina khusima. To dai wannan kauli ne na magana, ko da akan shi ta sauka dai ko ma ba akan shi ba dai, irin waɗannan ayoyi ne da suke gama hukunci.
Tunda hukuncin yana nan har ila yawmil qiyamati. Imam al-Qurtubi rahimahullah mai al-Jami' li ahkam al-Qur'an yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya fara ambatar ɓarawo saboda mata, maza sun fi son dukiya sama da mata. To amma ɓangaren sha'awa kuma mata sun fi sha'awa sama da maza, to shi yasa kowane aka gabatar da wanda ya fi karkata zuwa wannan abu. Kuma abin da yasa ake gutsire hannu saboda da shi ake satar. Duk da haka za mu ga abin da mazinaci yake barna da shi, shi ba a gutsire shi ba a shar'ance. To saboda kowane amfaninsa daban, ko da an gutsire hannun mutum zai iya ci gaba da haihuwa, amma saɓanin abin da za a yi zina da shi, wanda idan aka gutsire shi kenan ba mutane ba rayuwa. To shi yasa shi wannan hikima ta sa ba yankewa aka ce a yi ba, sai dai ƙarshe kawai ko dai a tsayar da haddi ko kuma a yi haddin wato kisa ko kuma haddi na bulala. To kuma ita sata shine ya kasance an ɗauki dukiya a bigiran da aka ɓoye ta, ka zo ka sa abu ka kulle wurin da aka saba cewa adatan bil ghalib idan na zo na buɗe abu na sa na kulle abu na wani ya zo ya ɗauka, kaga wannan sata ce. To shine ake fassara sata da ita, saɓanin abin da mutum zai karɓa da ƙarfi ya zo ya makure wa mutum ko ya shaƙe shi ya karɓa. Wannan kun ga shine wancan hukuncin da muka fara, innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan. Wannan shine ka zo kai fito na fito da mutum ka ƙwace. To kuma kada mu ce kowane ɓarawo muka kama shi kenan za mu yi mai haddi. Akwai sharuɗa da aka ginda na cewa ga irin ɓarawon da ake wa haddi, kuma me yake sata ake mai haddi. Kada ka zo a kama ɓarawo a masallaci a ce sai an yanke mai hannu, wanda ba mamaki abin da ya sata bai kai haddi ba, wanda za mu zo za mu yi bayanin haddi. Lalle wannan ɓarawon sai ya kasance baligi. Kaga yaro ƙarami ya sata ba za ku yi mai haddi ba, sai ya kasance mai hankali. Mahaukaci ya zo ya gitta ya ebe muku dukiya ba za ku yi mai haddi ba, sai ya kasance al'alimu bi tahrimi sariqa, ya san wannan hukuncin satar gafa hukuncin sa haddi ne. Amma idan ba haka ba, ba za a yi mai ba. Yanzu a ce a samu sabon shiga musulunci ya yi waɗannan ya shigo ya kiddo ta gefen wuri ya ga abu mai tsada ya sace shi, ko da ya kai nisabi ya kai haddi, kuka zo ka kama shi za a makure shi a mai da ya ce wallahi tallahi shi bai san an hana wannan ba, bai ma san da hukunci kaza ba. To shi kenan sai ku mai afuwa ku ƙyale shi. Kaga bai halatta a gutsire mai hannu ba saboda jahili ne game da wannan hukunci. Kuma yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta cewa shi sata ba a mutum haddi sai ya saci abin da ya kai nisabi, wato rubu'i dinar ko abin da yake daidai da shi. Wannan shine ake yin haddi, wanda akwai hadisi da Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar daga Abi Huraira yake cewa alqat'u fi rubu'i dinar fasa'idan. Shi yanke hannu ana yin shi ne idan mutum ya saci rubu'i dinar ko abin da ya sama da haka. Kuma rubu'i dinar a lissafin da aka turo yau ɗin nan, kwamitin da sarkin musulmi ya naɗa suke bibiyar wato nisabi na zakka, nisabi na haddi, nisabi na sadaki, nisabi na haddin sata, abin da haddin yake a yau ɗin nan naira 21,414. Saboda haka ba zai yiwu ku zo ku yanke wa mutum hannu ba matuƙar bai saci kuɗin da suka kai wannan ba, ko kuma suke daidai da su, ko kima ta kuɗi ko kuma abin da yake kama da kuɗi. Alal misali, a samu ya saci takalmin da ya kai 30,000, to kaga akwai haddi. Ko ya saci agogon da ya kai 25,000, kaga akwai haddi. To saboda haka ba kawai haka nan da ka mutum zai zo ya ce ai wani ya yi sata ita dukan shi ƙarshe a ce a gutsire mai hannu ba a haka. Kuma shi kansa dukan mutum da ake a zo a samu mutum ya yi sata amma ƙure shi a ta dukan shi, ba maki ta kai a ji mai ciwo ko a karya shi ko a lahanta shi.
Wannan gaskiya duk ba namu ba ne. Abin da yake namu shine mu isar zuwa ɓangaren da ya dace idan sun yi kansu, idan ba su yi ba dai mu dai mun fita har ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda irin wannan bisa tsautsayi sai ya zo daga mutum sata da yi ya je a halaka shi ma ya bar rayuwar gaba ɗaya. To kuma hannun da ana yanke shi ne zuwa wato ku'u rusk kenan, saboda manzo Allah sallam lokacin da aka zo mai da barawo ya sa a yanke hannunsa na dama, kuma akan wannan gabar kenan ake magana. Wannan fa dukkansa sakamako ne da uquba ga abin da suka aikata. Mun san kuma shi sakamako shine a baka wani lada akan aiki da kai, yana kasancewa ɓangare na alkhairi kamar yadda Allah yake cewa hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Yana kasancewa ɓangare na sharri kamar inda Allah maɗaukin sarki yake cewa hal nujazi illa al kafur. Kaga nan ana nufin jaza'u sharri kenan. Kuma shi duk inda muke da rayuwa gaba ɗaya ya kamata mu fahimci cewa aljaza'u min jinsil amal, duk abin da za a baka sakamako to yana da alaka da aikin da ka aikata. In alkhairi ne za ka ga alkhairi, in sharri ne za ka ga sharri. To wannan nakalan min Allah, wata uquba, azaba ce daga Allah akan wanda ya yi fito na fito har ya je ya ɗauki dukiya wani ba tare da haƙƙi ba. To kaga wannan uquba ce za a yi mai, wanda uquba za ta hana shi aikata abubuwan haram da keta dokokin Allah. Kuma annakal mun san shine dai tsawatarwa da uquba. Shi yasa ma da baibayi da igiya da ake kulla mai laifi ake ce mata ankal, saboda tana wahalar da wanda aka sanyawa kuma tana tozartar da shi. To Allah Maɗaukakin sarki mai hikima ne, kuma yana da ƙarfin ɗaukar fansa. Allah Maɗaukakin sarki mabuwayi ne, yana da ƙarfin ɗaukar fansa ga waɗanda suka saba mai. Yana da hikima akan duk abin da ya ƙaddara. Ɗaya daga cikin manyan malaman lugha da ake ce mai al-Asma'i, wata rana ya karanta wannan aya ce wasariqu wasariqatu. To a gefensa akwai wani balaraban ƙauye, ya ce sai na ce wallahu ghafurur rahim sahwan, bisa kuskure. Maimakon in ce wallahu azizun Hakim, bisa kuskure in ji Asma'i sai na ce wallahu ghafurur rahim. Sai wannan balaraban ƙauye zumbur ya tashi ya ce kalamu man haza, wannan magana da kake ta wace ce? Sai na ce kalamullah, magana Allah ce. Sai wannan balaraban ƙauye ce laisa haza bi kalamillah qat'an, ya ce wannan ba magana Allah ba ce. A'id. Sai balaraban ƙauye ce Asma'i to ka maimaita mu je. Asma'i ya ce na maimaita, sai na kula, sai na ce wallahu azizun Hakim. Sai wannan balaraban ya ce na'am haza kalamullah. Kaga wannan balaraban bai san Qur'ani ba, ala salika ya san kawai tunda Qur'ani da Larabci aka saukar da shi, su kuma ka'idar su ta Larabci ta abiri zaka ji wanda ba daidai ba kai mai hukunci. To shi yasa nan balaraban kawai ya hukuncin cewa ba daidai ba ne, kuma ƙarshe da aka dawo kan daidan gashi aka zo ya gane cewa ga abin da balarabe yake so ya mai tsokaci akai. To sai Asma'i ya ce sai ya ce wannan balaraban ƙauye a taqra alquran, kana karanta Qur'ani ne? Qala la. Ya ce ani ba na karanta Qur'ani, ban ma san shi ba. To ya ce fa min aina laka hadha, ina kasancewa na yi kuskure? Fa qala, sai wannan balarabe ya hadha, ya ce ya kai wani, azza fa hakama fa qata. Allah kenan yayi buwaya sannan ya ɗora abubuwansa cikin hikima, fa qata, sai sa a gutsire hannu. Yace walau ghafara wa rahima lama qata, da a ce bigire ne na ya gafara ne ya yafe ne ya kau da kai, ai ba za ka ji an kawo yanke hannu ba. Mas'ala ta yanke hannu buwaya take buƙata da hikima ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da kuma shi yasa aka samu wasu daga cikin mulhidun waɗanda suke fito na fito da addini, suke nuna cewa addini ba komai ba ne, suke nuna wannan shari'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito da ita mai haske, suke ganin cewa fa kai wai su fa ba su yadda fa a yanke hannu ba. Duk taɓargazar da mutum ya je ya aikata fa ba wani dalili da zai sa A yanke hannu, musamman idan 'yar dukiyar da aka karɓa ba ta kai ta kawo ba. To shi yasa Abul Ala al-Ma'arri ya tsara waƙa game da waɗannan mutane. Me suke cewa? Suna cewa: yadun bi khamsi ma'inin asjudin quti'at ma baluha quti'at fi rubu'i dinari, tahakkumun ma lana illa sukutu lahu wa an na'udha bi maulana minan nari. Yake cewa wai hannu ce gata bi khamsi ma'inin asjudin qudiyat, an ba da diyyarta da zinari guda khamsi ma'in, guda 500. To me yasa kuma yanzu aka zo aka ce gashi za a yanke ta akan rubu'i dinar, kashi 1/4 na dinari? Ya ce ai wannan kawai mu wani irin wasa ma ake da hankalinmu, sai dai kawai mu zo mu shiru mu koma gefe kuma mu roki Allah ya tseratar da mu daga wuta. Wannan kun ga yana nuna cewa ma me yasa a shar'ance za a ce wai a yanke hannu bayan kimar hannu? In diya za a ba da, rabin diya shine za a ba da raƙuma 500. To sai ya ce a nan wannan da'awa da suke, kun ga da'awa ce ta fito na fito da Alƙur'ani. Ƙur'ani ya ce a yanke, sun ce me yasa za yi? Akwai zalunci, ya kima hannu ya fi haka. Me yasa za a ba da diyar rabin mutum za a ba da, amma kuma a ce a yanke ta akan rubu'i dinar? To shi yasa lokacin da ya faɗi wannan kalima har ta shahara, malaman fiqh suka rinka neman sa, sai ya gudu. To ɗaya daga cikin su ya amsa mai shine jawab, shine Alqadi Abdul Wahhab Al-Maliki Al-Mashhur rahimahullah, yake cewa lamma kanat amina kanat samina, lokacin da ta kasance da aminci sai ta kasance da kima da daraja. Walamma khanat hanat, lokacin da ta yi ha'inci sai ta yi zama kaskantacciya. Kuma har ana ba da labarin cewa ana hakaitowa ya ba da amsa da wannan baiti na waƙa, yake cewa: izzul amanati aghlaha fa arkhasaha dhullul khiyanati fafham hikmatal bari. Ai ɗaukaka ta amana ce yasa ta wannan ƙimar za a ba da rabin diya a kanta, tana da aminci, tana da amana. Dhullul khiyanati wa arkhasaha dhullul khiyanati, amma kaskanci na ha'inci sai sa ya dankwafar da ita, aka rasa ma ya za'i, ta dankwafe, ba ta da wata kima, ba a jin ta komai. To bayan haka za mu ga cewa akwai wasu daga cikin waɗanda Turawan yamma suka yi tasiri a kwakwalansu, suna aibata shari'ar addini kan abin da ya shafi yanke hannu, suna cewa wannan hukumar ta yi zafi da yawa, ba ta dace da irin wannan lokacin da muke ba. Suna cewa kawai in mutum ya sata a ji a ɗan kulle shi lokaci kaza, a tsawatar da shi, a fito da shi. To kuma dalilin wannan tunanin sandararre, tunanin wanda yake aqim, abubuwa da yawa na fitintunu suka faru wanda wato ba za ka iya tunkuɗe su ba yanzu. Laifuka sun ƙaru saboda an ce ɓarahu ba za a yanke mai hukunci ba, a kurkuku za ka aje shi har wani lokaci ya ƙara fitowa ya ƙara satar. Kaga babu ran da sata za ta ƙare. Hakanan gurub-gurub na 'yan iska masu cutar da mutane shi ma yayi yawa. Wallahi rashin ɗabbaka haddi ne na Ubangiji. Ga fitintunan da muke fama da su a daidaita sahun nan yanzu, idan za ka hau sai a tsoraci. Za ka iya samu a cikinsa gurub ɗin samari, kowa da wuƙarsa, da an yi kaya-kaya su ɗaga su ce ka ba su kaza ko kuma su soke ka. Ba hukunci. Idan an kai gaba kwana ɗaya, kwana biyu, sati, shikenan an yi satal an fito, zai kuma ƙara koma titi wannan barna. Amma da haddi, wallahi duk wanda ya saci kuɗin wani ko yadda ya wani ta'addanci, shi ma aka yi mai irin wannan. Ka yi sata, satar da kai ta kai waya wanda ta kai rubu'u dinar, wallahi a gutsire hannun mutum, to za ka ga an daina. To sannan barin abu a sake irin wannan, a ce kowa yi abin da ya ga dama, gashi ya sa yanzu duk kurkuku kurkuku da kaje sai ka tarar da ɗimbin ɗimbin maɓarnata an kulle su.
Sun cika, wanda da hukuncin Allah aka yi musu da tuni an samu magani. Mu mun sa tunaninmu ne na ɗan adam, mun sa da abin da Turawa suka zo shi za mu yi amfani kawai da shi, ba za mu koma abubuwa da addini ya tabbatar ba. Wallahi ga hudud nan, makaranta Kitabul Hudud, mu ga menene a cikin Kitabul Hudud, wallahi ya warware mana matsalolinmu gaba ɗaya. Amma ba zai yi ba. Rashin hukunci ya haifar da 'yan fashi da makami, ya haifar da ɗanki da nafas. Ku duba ku ga bayan Allah, mutum zuwa zai ya kashe ɗan uwansa musulmi, zuwa zai ya hallaka gari ya ƙone shi, zuwa zai ya ci mutuncin mutane. A kama mutum a ce sai an ba da kuɗi, wani lokacin ma a ba da kuɗin a kisan, a kama mutum da iyalansa a ƙulle shi, a yi lalata da iyalansa a gaban shi. Amma duk irin masu aikata wannan abubuwan yanzu idan ka je sai ka ji an ce an ba da belin mutum, wanda wannan kamata ya hukuncinsa yuqattal wa yusallab, a kashe shi, bayan an kashe shi a tsire shi, mutane su zo su ga abin lura. To wallahi ba yadda za a yi sai hukuncin, sai an da hukuncin Allah. Idan ba haka ba, kullum fitinar karuwa za ta, za su razana mu game da abincin da ake ciki, babu matabbata. Mai sata zai ci gaba da satarsa, mai kisan kai zai ci gaba da kisan kanshi, ɗan sane zai ci gaba da sanen shi, yana cikin aminci. Ya san da an je gaba kawai magana ce ta kulle ni sati kaza ko wata kaza, shikenan zan ƙara fitowa kuma in ci gaba da shaidancin. Ya je ya aje shi a kurkuku, a ba shi abinci ya ci, a ba shi wurin kwana, ya samu hutu har wannan hukumar da aka yi mai ta kwanaki ta ƙare. Wani ma ba za ta kai da ƙare ba, za a bi hanyoyi na ba da cin hanci a fito da wannan bawan Allah ya zama illa a gari, wanda daga cikin kuɗin satarsa za a yaga wa wanda yake kula shi ma a ce gashi, kuma mutum da rashin tsoron Allah ya karɓi wannan kuɗi ya kasance ya fito da mai laifi. Abubuwa irin wannan wallahi su suke daƙile shari'ar addini, su suka samu halin da muke ciki. To abin da yake ƙara ƙarfafa mana wannan maganganu shine abin da za ka yi ta ji na adadi daban-daban na yawan laifuka da ake a irin ƙasashen da aka sangarta su irin wannan, kullum ƙaruwa take, saboda mun ƙyale dokoki na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, wanda su ne wato maganin da ya dace da kowa. Mun kama hankalin mutum, kuma hankalin ya yi tunanin, ya yi tunanin matsala ta kaza ta so a ce ga yadda za a yi, an kasa, can ma an yi an kasa, can ma an yi an kasa. To me yasa ba za ku dawo ga Allah ba Subhanahu wa ta'ala? Abin da ya kamata kenan. To musulunci yana ƙoƙarin tumɓuke sharri tun daga asalinsa. Yanzu hannu ɗaya wallahi da za a gutsire wa mutum ɗaya daga cikin ɓarayin nan, daga cikin masu sata, wallahi tasirin da zai al'umma ba kaɗan bane. Kuma dama shi yasa Allah ya ce lakum fil qisasi haya, qisasi ne, amma Allah ya ce a cikinsa akwai rayuwa. Saboda idan wane yayi aka yi mai, to fa wani ba zai sake yi ba. Kaga rayuwar kenan, za a ci gaba da wanzuwa. Amma idan na kashe aka ƙyale ni, na ƙara kashewa aka ƙyale ni, na ƙara kashewa, shikenan sai gari ya kasance ya zama fauda, ya zama hauka. Laifuka sun yi yawa kamar abin da yadda abubuwan da muke gani yanzu. Sai dai mai ta roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana, ya ji kanmu. Amma halin da muke ciki tsakani da Allah hali ne da ya kamata kullum mu rinka kuka, muna zubar da hawaye, kuma muna roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana. Kana tare da mutum za a ce ya fita an kama shi, sai an ba da kuɗi kaza, ko an je an ba da kuɗin ma an kashe shi, ko kana zaune kaga garuruwa ga su nan ana ta kashe mutane ba kai ba gindi. Wallahi akwai wuraren da ba hukuma ma kwata-kwata a wurin. Waɗannan masu fitinar, masu yaƙan mutane da cutar da su, su ne hukuma. Idan sun ga dama za a yi abu, in ba su ga dama ba ba za a yi. Wurare da yawa ga su nan ƙarƙashin kulawarsu. To ya tura, menene amfanin shugabanninmu? Me amfanin gwamnatocinmu? Ya kamata a ji tsoron Allah, a dage a yi ƙoƙari wurin daƙile abubuwa irin wannan. Ko da ana ƙoƙari, amma ƙoƙarin ba sai an lanka, wallahi bai isa ba. Wannan ƙoƙarin wallahi wallahi da saura da yawa, tun daga al'umma nan suna cikin matsaloli. A satin nan ƙauyuka nawa aka samu a jihar Katsina an kori mutanen gari gaba ɗaya, an dawo da su makarantun firamare, Yadda ka san ana yi a Borno da Yobe gudun hijira, yanzu ga mu nan kusa da mu Katsina ɗin nan, ko Kankara ko Batsari, gashi nan makarantun firamare an tara mata wanda wasu sun fito ba su san ma daga inda suka fito ba, ana kula da su saboda babu kwanciyar hankali a cikin su. Mu duba ba Katsina fa arewa ce, ƙarshe ma ba farko ba. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah. Mas'ala ta gyara dole fa sai an yi. Idan ba a gyara ba, Allah maɗaukakin sarki fa sai ya tambaye mu, ya tambaye wakilcin da ya bamu, ya tambaye wakilcin da ya bamu, ya muka yi da shi, me muka yi. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk hanyar da zamu mu samo wa wato mutanenmu da jama'an mu tsaro, ya kamata mu dage a kanta, saboda jama'a ana cikin fargaba, ana cikin tashin hankali. Allah a wannan aya ta gaba ya ce duk wanda ya tuba bayan zalunci da yayi, ya tuba daga satar dukiyar mutane, ya koma ga Allah, to fa Allah zai karɓi tubansa. Wannan tsakaninsa da Allah kenan. Amma dukiyar mutane da ya cinye ya cuce su, to fa dole sai ya dawo da ita, ko kuma wani abu da yake kama da ita. A wurin jamhurin malamai kenan suka ce ko da abin da ya kama da dukiyar, darajar ta zai iya da musu da ita. Kuma mun san ita sata da ake ce mata as-sariqa, an ambace ta as-sariqa ne saboda abubuwa guda biyu. Saboda shi wanda kai wa zatar na farko, kaga ka zalunce shi, sannan kai kanka ka zalunci kanka ta hanyar aikata aiki mummuna, aikin laifi. Wanda ya kyara kansa ta hanyar aiki nagari, sannan kuma ya mai da abin da ya sata zuwa ga wato ma'abocin wannan abu, to lallai fa Allah maɗaukakin sarki zai karɓi tubansa. Kuma idan Allah ya karɓi tuba, shikenan mutum ya gama, mutum ya samu abin nema, ya samu abin da ake fafutuka duniya da lahira. Babu abin da ya kai yadda Allah subhanahu wa ta'ala. To amma dai wannan tsakaninsa da Allah ne zai tuba, amma haddi da yake tsakaninsa da mutane, haƙƙinsu, wannan matuƙar ya isa wurin mai hukunci, to kaga wannan ba za a iya ƙyale shi ba, dole sai an mai haddi. Imamu Ahmad radiyallahu anhu ya karɓo daga Abdullahi dan Umar da sanadinsa kenan. Wata mata ta zo lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo da waɗanda ta yi mun sata, sai ta ce ya Rasulallah, inna hadhihi almar'a saraqatna. Suka ce ya Rasulallah, wannan matar ta mana sata. Qala qaumuha, mutanensa suka ce to mutanenta suka ce to mu za mu fanshe ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, iqta'u yadaha, ku yanke hannayenta. Sai suka ce mu za mu wato fanshe ta da dinare 500, 500 dinar. Sai ce iqta'u yadaha, manzo Allah ya ƙara ce musu ku yanke hannunta. Sai aka yanke hannunta na dama. Sai wata mace ta ce fa halli, sai matar ta ce fa halli min taubatin ya rasulullah, ya manzon Allah, bayan an mun wannan hukuncin na gutsire hannuna, gashi ina son wannan hannun, shin zan iya tuba ga Allah? Sai manzon Allah ya ce mata eh, ai a wannan nan ke da aka yanke miki hannu, ka yawma waladatki ummuki, kamar ranar da mahaifiyarki ne ta haife ki, kin zama fresh, ba ki da laifin komai, wannan haddin da ake miki ya tsarkake ki. To haka waɗansu suka ce sai Allah ya saukar da faman taba min ba'di zulmihi wa aslah. Wannan kuma suna cewa ita ce waɗannan mata al-makhzumiyya wacce ta yi sata, kuma hadisin ta yana cikin as-sahihain Bukhari da Muslim. Sannan an karɓo daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da ita da mahaifiyarta. Wata rana Qurayshawa al'amarin wannan mata al-makhzumiyya ya dame su, kowa ya ce al-makhzumiyya, makhzumiyya wacce ta yi sata. Sai suka ce wane ne zai iya gaya manzo Allah sallam gashi? Sai suka zo suka ce man yashtari alai illa Usama ibn Zaid hibbu Rasulullah. Ai Usama tunda shine hibbu Rasulullah, shine zai iya wannan, yana daga cikin yaran da manzo Allah sallam yake son su. To sai Usama ya mai magana ya ce ya Rasulullah, sai da manzo Allah sallam ya da Usama ya manzo Allah magana, sai manzo Allah ya ce ya Usama, ya kai Usama, a tashfa'u fi haddin min hududillah, yanzu ka zo kana neman wai ceto, kana neman agaji game da wani haddi daga cikin haddin Allah da za a tsaye. Sai manzo Allah sallam a fusace kaci Yayi huɗuba yake cewa innama ahlaka alladhina min qablikum, abinda ya halakar da waɗanda suka zo kafin ku shine idan wani mai ɗaukaka a cikin su yayi sata sai su bar shi su ƙyale shi, shi wane ne, irin yadda muke yanzu. Ba yadda za a yi wani babba ya wani abu na laifi a kama shi da wannan laifi, ko in yana da alaƙa da wani ko yana ɓangaren wani. Amma idza sarqa fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadd, idan mai rauni ne za ka ga an tsaye mai da haddi. Ka duba ka ga yadda ake hukunci, hukunci kai gwargwadon kai wane ne. In kai wane ne a duba, in kai ba wane ba ne ka zo kai ta wahala. To wa'imullah, ga magana mai ƙarfi da manzon Allah sai ya ce wallahi na rantse da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'at yadaha. Subhanallah. Law anna Fatimata binta Muhammad saraqat laqata'at yadaha. Haka manzon Allah ya ce wallahi rantsuwa da Allah yayi. Manzon Allah baya buƙatar rantsuwa, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma dan a ƙara ƙarfafa ma ya ce wallahi da Fatima 'yar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam za ta yi sata, wallahi da na yanke hannunta. Rantsuwa kan rantsuwa, ya Rasulullah. Mu duba mu ga adalci na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yanda bai ba kowa ba, duk wanda hukunci ya kama za a yi mai, wannan shine zai gyara al'umma. Amma idan zan yi saboda tsoro na a ƙyale ni, wancan zai yi saboda tsoronsa a ƙyale shi, wancan kuma miskini mai rauni ba yadda zai yi, ya zo abin ma bai tabbata ba a zo a yi mai, to wallahi ba za mu taɓa zama lafiya ba. Wanda ka cuta ɗin wata rana shi zai haɗu da kai ya cutar da kai saboda ba kai mai adalci ba. Duk abin da yake faruwa ya kamata waɗanda al'amari yake hannunsu su rinka bincike, bincika kurkukunmu, bincika kotu kotunmu, a ga wani hukunci ne aka yi tsakani da Allah, wani hukunci ne yake buƙatar tsokaci. Wallahi fa duk gaba ɗayan mu kowa da kowa sai ya tsaya gaban Allah ba tafinta. Duk abin da ka aikata, in wani ka zalunta za a hakaito ma ga lokacin da kai zaluncin, ga abin da kai na zaluncin, ga abin da kai mai, komai sai an hakaito mana. To saboda haka ya kamata irin waɗannan ayoyi su ƙara zaburar da mu kuma su samu kusanci ga Allah da tsoronsa subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce alam ta'lam, wannan zance ne ake fuskantar da shi ga Annabi sallam, ga dukkan wanda yake da ilimi da sanin da zai gane. Kuma istifham ne kun ga alan nafi, amma ana son tabbatarwa ne. Wannan mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya, halittu, bayi, mulki. Kuma a nan waɗansu na cewa an ƙaddamar da sama ne a nan saboda ɗaukakarta da kuma ƙarin falala da ke da shi, saboda ita abubuwa na saɓon Allah ba sa kasancewa a cikin yadda suke kasancewa a ban ƙasa. Kuma an keɓance ta da take yi saboda ita ce babban manya da tafi kowa a cikin halittar Allah da bayi suke gani gashi ƙuru-ƙuru. Kuma a nan za mu ga yayi jami'in as-samawat amma bai jami'in al-ard ba, duk da cewa wato girman su, wato ita ma makamanciyarta guda bakwai ne, kuma dai a yanayinta hawa-hawanta ya bambanta da juna, kuma ta bambanta wurin siffofi da wurin yanayi. To Allah maɗaukakin sarki yana azabtar da wanda ya so, yana gafarta wanda ya so. Sai aka gabatar da al-maghfira, aka ce yaghfiru, yana siyaqal kalam, magana ake kwaɗaitar ne su ga zuwa imani, amma sai aka ƙaddamar da azaba huna saboda kwatankwacin maganar da ake ana yin ta ne kan ɗaukar alkawari da mummunan sakamako. To shi yasa wancan da yake abu ne na jin kai na rahama aka ce yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Shi kuma wannan saboda abu ne da ake faɗa na narkon azaba sai aka ce yu'adhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha. A wannan kuma aya dai tana nuna mana ƙarfin iko na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana da iko kan ya azabtar da wanda ya so daga bayinsa da adalcinsa, ya gafarta wanda ya so, sannan ya halakar da wanda yake so. Dukkan su bayi ne na Ubangiji, suna ƙarƙashin mulkinsa, suna ƙarƙashin kulawarsa. Wallahu a'lam bi muradihi. Kusan a ƙarshen wannan aya, aya ta 40 a cikin suratul Ma'ida, muka zo a ƙarshen karatunmu na Ramadan, wanda yau 29 ga watan Ramadan, kuma Allah ya ba mu iko mun yi Majalisi ɗaiɗai har majalisi guda 20. Fatanmu mu roƙi Allah ya sanya albarka a cikin wannan majalisi. Sannan kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala yadda muka fara karatu a wannan shekara lafiya, gashi yau mun zo ƙarshen wannan karatu lafiya. Yadda yake ba ƙarshe ne na gaba ɗaya ba, in Allah yadda bayan sallah za a zo a ci gaba da activities da karatuttukan da muka saba, kamar yadda muka buɗe wannan tasha Assalam TV Nigeria mai albarka. Za mu ci gaba da ƙoƙari wurin kawo sauran karatuttuka da muke gabatarwa a tsawon shekara, tunda akwai karatuttuka da muke yi, karatuka na ɗalibai keɓantattu, karatuka na masallatai. Za mu iya ƙoƙarinmu mu ga cewa kowane masallaci an yi ƙoƙarin ɗaukar karatun da ake yi da wannan sigar da muka fara ɗauka, insha Allah an ci gaba da yaɗa shi. Kuma dai wannan tasha in Allah yadda za ta ci gaba da karɓar saƙonni da karɓar tambayoyi a lambar wayar da aka bada. Waɗansu tambayoyin ana rubuto su kuma mun karanta kaɗan daga ciki. Don Allah yadda ko da yaushe aka ga tambaya za ya ƙoƙari a rubuta ta sannan a bada amsa gwargwadon hali. Kuma dai a ci gaba da yaɗa wannan tasha, a ci gaba da bibiya, da izinin Allah za a samu alkhairai da ilimi mai yawa a ciki. Karatukan da muke suna da yawa, to dole suna buƙatar juriya. Idan aka jure aka dage, da izinin Allah za mu zama malamai ƙwararru ta hanyar wannan kafa da muke yaɗa karatuttukanmu. A duk waɗanda suka ba mu haɗin kai wurin gudanar da wannan aiki da ya tafi kamar yadda ya kamata, kamar yadda aka so, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. A tun daga malamai da suka yi karatu suka karantar, da su waɗanda suke jan baƙi, da su waɗanda suke ɗaukar mana waɗannan karatuttuka, dukkansu muna musu addu'a da fatan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya sa waɗannan ayyuka namu gaba ɗaya cikin mizani na kyawawan ayyukanmu. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan abubuwa da muka gabatar na karantar da ilimi. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka a cikin wannan tasha da sauran karatuttukanmu gaba ɗaya. Abinda muka yi na kuskure, ya Allah Ubangiji, mu masu kuskure ne, mu bayinka ne masu kuskure, muna roƙon Allah Ubangiji ka yafe mana. Abinda muka yi na daidai, muna roƙon Allah Ubangiji ya ba mu ladansa gaba ɗaya. Allah, dan girman mulkinka, Allah maɗaukakin sarki ka biya mana buƙatunmu. Allah maɗaukakin sarki ka tausaya mana halin da ake ciki na damuwa, na ƙunci, na rashi. Ya Ubangiji, ya Ubangiji, Allah ka tausaya mana. Allah ka azurta mu da shugabanni masu adalci, masu mutunci, masu kirki, wanda za su duba yanayinmu, waɗanda za su taimaka mana. Allah ka gafarta iyayenmu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu, Allah ka sanya aljanna makomarsu ya Ubangiji. Allah maɗaukakin sarki ka sanya aljanna makomarsu ya Ubangiji. Allah ka saukan mana da damuna mai albarka. Allah ka azurta mu gabarin talauci. Allah ka azurta mu ka datar da mu. Allah ka azurta mu ka datar da mu. Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, ya Ubangiji, ka mai da wannan sharrin gare shi. Allah maɗaukakin sarki ka kare musulunci da musulmi. Wannan cuta da ake fama da ita take yaɗuwa, Allah ka daƙile ta. Allah, ga alamu nan na samun nasara, wanda duk waɗannan alamu, duk waɗannan abubuwa ƙaddarawa kashe da gomashin ka ne ya Ubangiji. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, mun gode ma. Allah maɗaukakin sarki ka biya mana buƙatunmu. Wannan annoba da ake fama da ita, Allah ka yaye mana. Allah ka nisanta mu da ita. Allah ka nisanta mu da ita ya Ubangiji. Allah ka nisanta mu da ita. Allah ka yaye wa al'umman musulmi duk damuwar da suke ciki. Duk wanda yake cikin wata damuwa daga cikin al'umman musulmi, Allah maɗaukakin sarki ka yaye mai. Allah maɗaukakin sarki ka yaye mana damuwar mu gaba ɗaya. Allah ka datar da mu da yin daidai da fahimtar daidai da aiki da daidai ya Ubangiji. Allah, mu bayinka ne masu talauci zuwa gare ka, masu nema zuwa gare ka, muna ƙasƙantar da kai zuwa gare ka. Allah, ba mu da komai. Allah, ba za mu iya ba. Allah maɗaukakin sarki kai mana. Allah maɗaukakin sarki, ba za mu iya ba. Allah kai mana. Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka sanya albarka a cikin dukiyarmu, ka sanya albarka a cikin 'ya'yanmu, ka sanya albarka a cikin komai namu, ka sanya albarka a cikin kasuwancinmu. Duk abin da muka nufa, Allah maɗaukakin sarki ka biya mana waɗannan buƙatu namu. Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka biya mana buƙatunmu.
Duk waɗanda suke ta fama kan wannan tasha ta ta gudana, Allah muna keɓance su da addu'a. Allah maɗaukin sarki ka saka musu da alkhairi. Allah ka sanya shi a cikin mizani na kyawun ayyukansu. Allah ka yi zuriyar mu albarka. Allah ka maimaita mana wannan watan azumi ya kasance muna cikin ni'ima, muna cikin wadata, muna cikin yalwa ta arziki. Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mazida. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.